To matsalar mu ta mace mai ciki da wanda yake tsoho ya kai shekaru har ya gajiya, da kuma mace mai shayarwa, da wanda yake da rashin lafiyar da ake cewa ulcer, shine gyamban ciki kenan, ya ya kamata su yi azumi? To na ɗaya, suna cikin waɗanda shari'a ta yadda su sha azumi. Za su iya shan azumi saboda wannan larurar ta jiki. Larurar jiki na ɗaya daga cikin dalilai na shan azumi. Abu na biyu kuma, idan suka sha azumin, kowanne da irin hukuncinsa dangane da shan azumin. Kamar tsoho wanda ya tsufan da lafiyarsa ta tafi, ba zai iya jurewa rashin cin abinci ba, wataƙila kuma ƙwaƙwalwarsa ma ta tafi, alƙalami ya sauka a kansa. To idan ƙwaƙwalwarsa ta tafi ba alƙalami a kansa, to ba ciyarwa, ba fidiya, shine ba ramuwa ba ciyarwa. Idan kuma yana nan da hankalinsa, kawai dai azumin wahalar da shi yake yi, to ciyarwa zai yi kawai. Wannan shine magana mafi inganci, saboda Allah yana cewa wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ko fidyatu ta'ami miskin. Waɗanda azumin yake wahalar da su, in sun yi suna fita hayyacinsu, to wannan sai su ciyar da abinci. Shine mutum ya ciyar da gwargwadon sa'i na abinci, shine irin abin da ake fitarwa na zakar fidda kai. Sannan zai ciyar da shi, in ɗanye ne haka zai ciyar da shi, idan kuma dafaffe ne to zai ciyar da abincin da mutum ɗaya zai iya ci ne a ɗaya daga cikin lokutan al'ada da ake cin abinci, ko na safe ko na rana ko na dare. Kowane azumin kwana ɗaya ciyarwa ɗaya, ba kuma a ce dole ga nau'in abincin ba. Haka wanda yake fama da cutar alsa ɗin da aka faɗa, shine gyamban ciki. A al'adance masu irin wannan rashin lafiyar ba sa iya jurin yunwa. To duk wanda yake fama da irin wannan rashin lafiyar kuma ba a san ranar da zai warke ba, a likitance rashin lafiya ce da za a yi ta gogayya da ita har sai sanda Allah ya kawo sauƙi ko kuma sanda rai ya rabu da jiki. To shi ma wannan hukuncinsa hukuncin tsoho ne, zai ciyar kawai shi kenan, ba sai ya rama ba. Amma mai ciki da wacce take shayarwa, to su akwai maganganu biyu a kansu. Magana ta farko shine kuma ra'ayin mafi yawan malaman fiƙihu, kuma shine daidai, za ta shiga cikin faɗin faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda yake mara lafiya, tunda ciki yana ƙunshe da rashin lafiya, domin an samu baƙo a cikin ciki, shine wannan ɗan jaririn da ake ɗauke da shi, kuma yana da buƙatuwa zuwa ga abinci. Addini kuma ya zo ne don ƙara inganta lafiya ba don tafiyar da lafiya ba. To a wannan lokacin tana da damuwa, amma idan ta haife ko kuma idan damuwar ta lafa, za ta iya samun dama ta rama. Da haka wannan fa'iddatun min ayyamin ukhar. Haka ita ma mai shayarwa wacce take ganin zai yiwu ɗanta ya rasa abinci idan ta yi azumi. Wannan ita ce magana mafi inganci, cewa za suna da damar su yi azumi in ba za su cutu ba. Idan kuma za su cutu, to za su iya, ko ma akwai tunanin cutuwar, ko da ba a tabbatar da cutuwar ba, amma dai ana tunanin za a iya cutuwa, to an musu garaɓasa su aje azumin a watan Ramadan su ci abinci don lafiyarsu ta inganta. Daga wannan Ramadan ɗin har zuwa Allah ya kai mu kafin wani Ramadan ɗin, duk sanda aka samu dama sai a rama. Duk da cewa wasu daga cikin malamai, daga cikinsu akwai maganganu na Malikiya, suna ganin cewa a'a, abu biyu za a yi, a rama kuma a ciyar, a rama kuma a ciyar, domin ya zanto an kauce wa fita daga saɓani. Amma magana mafi inganci shine in aka yi ramuwan ma ta yi. Wasu suna ba da fatawar cewa ciyarwa kawai za a yi. To wannan ba san rai ba ne, an samu wasu maganganu daga wasu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ke nuna fatawar cewa mai ciki in ta sha ta ciyar kawai, ba sai ta rama ba. To amma wannan bai kai ƙarfin maganganu da ra'ayin tarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi da yawa ba. Sai ya zanto mafi yawan malamai sun tafi akan cewa mai ciki in ta sha ramawa za ta yi, ba ciyarwa za ta yi ba. Sai dai a daidai lokacin da misali mace ta ciki ya zo mata da laulayi, gaba ɗaya zama Ramadan ɗin bata samu ta yi ko ɗaya ba, kuma wataƙila bata samu ta haihu ba ma wataƙila sai wajen safar, kuma tana haihuwa sai kuma haihuwar ta zo mata da larurar shayarwa, kuma aka zo Sha'aban Ramadan.
Wannan Ramadan ɗin ma ya zo ya zama in dai za ta yi azumin, to ɗan nata zai galabaita, to azumi zai taran mata guda 60 kenan. To in aka fahimci haka yanayinta yake, to sai ta ciyar ya a madadin azumin, saboda addini yana sauƙaƙawa ne ba yana tsanantawa ba. Al'umuru idza daqat ittasa'at wa idza ittasa'at daqat. Idan aka samu tsukewar al'amura, to sai musulunci ya ɗan yayyafa ruwa, ya ɗan sassauta. Idan al'amura suka dawo daidai kuma, sai musulunci ya dawo da ɗora nauyi. Daman shi ɗora nauyi a taklif shine ilzamu ma fihi mashaqqa, a ce ka yi abin da a cikin yinsa akwai wahala, ko a ce ka bar abin da a cikin barinsa akwai wahala, don ya zama jarabawa a gare ka za ka yi, in kai kuma ka samu lada a wajen Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu.
RFI.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.